الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan dare mai albarka da wannan munasaba ta samina ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ta Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muna addu'a Allah ya kan malam, Allah ya kai rahama kabarinsa. Khalifarsa na farko Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako da kariya tare da dukkan masu taimaka masa a mataki na ƙasa da ƙasa da sauran jihohi da ƙananan hukumomi da unguwanni da ɗaiɗaiku gaba ɗaya. Allah ya ƙara mana albarka. Bayan wannan, alhamdulillah, gaskiya muna cike da farin ciki mai yawan gaske na ganin nasarar wannan samina ta ƙaramar hukumar Gombe wacce ake rufe ta a yau. Tsakanin Allah, an yi samina bara ta maza da ta mata a Gombe ta Kudu, bana ma an yi, kuma na halarta duka, na halarci Gombe ta Kudu, na halarci ta mata, na halarci ta maza. Wannan ma ta Gombe Local Government, Allah ya nufa na halarci ta mata, kuma ga Allah ya nufe da halartar ta maza. To gaskiya akwai farin ciki ƙwarai da gaske dangane da mawdu'an da aka sa da kuma yadda aka sauƙaƙa aka samu mutane waɗanda suka amfana da wannan sai Allah ya ƙara albarka. To ni abu na farko shi ne, don Allah wannan takardu a je a karanta su da kyau, a ƙara fahimtar su. Waɗanda suka ba da takardun suna nan. Idan akwai buƙatar ƙarin bayani, a yi a wurin su. Kuma babban abin farin ciki da na gani, iyaye sun zo da 'ya'yansu, wasu har da jikoki. Kamar yadda na ga na matan sun zo da 'ya'yansu mata, wasu har da jikoki. To gaskiya wannan abin farin ciki ne, muna fata Allah ya ƙara wa wannan aiki albarka.
Amin.
Na suna ga su jagorori na wannan ƙaramar hukuma bisa jagorancin shi shugaban majalisar malamai na wannan ƙaramar hukuma, Malam Dawud Abubakar. Allah ya ƙara wa rayuwar albarka. Allah ya cikin Shehu Mika'il Muhammad.
Amin.
Kullum idan Allah ya nufi alkhairi ga al'umma, sai ya nuna mata hanyar bi, kuma sai ta bi, sai ta samu alheri. A cikin bayanai da aka yi, na samu ana bayani a kan sallah, musamman sallar mara lafiya. Gaskiya mara maza na taɓo abubuwa muhimmai da ba a cika mai da hankali a kansu ba. Yawanci mara lafiya, in an kai mara lafiya asibiti, ƙoƙari ake a ya sha kunu. Ƙoƙari ake a ga maganin da aka ba shi ya shanye. Ƙoƙari ake a ce likita ya zagaye kuwa. Bayan kuwa shari'a ta bayyana mana Ya ɗauka. Ma'anarsa shi ne wani wurin kiwo da aka ɗaure shi wanda ba dama ruwa ya isa wuri. Kuma in alwala ne ya shafi kawai alwala. Idan kuma a jiki ne ya shafi maganar wanka na jaraba ko na biki ko na haihuwa ga mata. Wannan wajibi ne a lura da kyau. Idan ya biya za a iya kunce ta kuma a wanke wurin ba komai in ji likita, to haka za a yi masa zuwa wanke wurin. Sai a tsince, a wanke, a mayar a ɗaure. Idan tafiya ba za a iya tsincewa ba da shawarar likita, to sai a face da take. In aka gama wanke inda ya kamata a wanke, idan hannu ya gaba ɗaya wataƙila yatsu suna waje, za a iya wanke yatsun, amma sauran wuri a shafa ruwa, a shafa kai kamar yadda kake shafar kai in ka zo shafa kai. Haka ake yi. Saboda haka an da kyau, da mutum zai shafa tafiya wajen da haka kar yi nisa sosai. Ruwai wannan mun san sallah saboda muhimmancin da ba a ƙasa aka ba da ita ba. Duba azumi, zakka, hajji, dukkansu a ƙasa Allah ya ba da su, amma saboda muhimmancin sallah sai da aka je sama ta bakwai aka karɓo sallah. Saboda haka mu yi iya ƙoƙari mu ga mun kiyaye sallah. Wanda ba shi da sallah mai kyau, to al'amarin da ya lalace da tashin kiyama Allah kiyaye. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Karatun Fatiha gaskiya wasu an ce a karanta Fatiha a ɓoye idan sallar rana ce ko sallar raka'a biyu isha'i na ƙarshe ko sallar maghrib raka'a ƙarshe guda ɗaya, an ce a ɓoye karatu, sai mutum kawai ya kunshe bakinsa, bakin baya motsi, harshen baya motsi, makoshin baya motsi. To ina tabbatar muku wanda ya yi haka ba shi da sallah. Domin ba karatu ne ba, tunani ne. Kai shiru, ka ga yanzu na shiru. Na ga dama da cewa ga fara karatu ba ta. Kuma ba shi na mai motsi ba, sunan da tunani. Ba abin da ake cewa karatu sai makashin huruf guda 15 al-mukhtar. Kowane maharafi an fice shi a mafitarsa. A harufan nan akwai harafin makoshi kashi uku, da na ƙarshe da na tsakiya da na farko. Akwai harafin harshe sai ya yi motsi, akwai harafin leɓe sai ya yi motsi, akwai harafin al'ishu sai ya yi motsi, sai an biya an wani wurin. Saboda haka jama'a a lura da karatu ta ce ai koyewa ake yi, musamman mata lura da su ba. Wallahi wata matar su take an ce akwai sai ta kai kawai kana tunani. To bai karatu ba, wanda bai karanta Fatiha ba, matuƙar ba neman yake bi ba, ba shi da sallah. Malam ya tuno mana man lam yajid ma'an wala mutayammama, wanda bai samu ruwa ba, bai samu abu da taimama ba. Babu shakka malamai sun yi bayani guda huɗu. Guda nawa? Guda huɗu. Man lam yajid ma'an wala mutayammama fa arba'atul aqwali al-akira mazhab. Maganganu guda huɗu ne mazhabar Malikiya take magana a kai. Malikiya kawai. Yusalli wa yaqdi aksa ma kana Malikun. Yusalli wa yaqdi aksa ma kana Malikun. In dai kamar yadda Malik kwatanta mana, Ko kuma kwallarki ko wani abu ya zo wani mutum a cikin daji ya ɗaya gama ga kuma ta tafiya ga lokacin sallah ya yi, ba ka da ruwa, ba ka da al'umma a dutsen yin taimama, ka rasa ruwa, ka rasa abin yin taimama, ba ka da. To da farko suka ce yusalli wa yaqdi, yayi sallar haka ya je ya samu wannan nan ko da ya ko ya ke sallar. Kuma daga baya idan lalurar ta gushe ya rama wannan sallar. Aksa ma qala Malikun, saɓanin yadda Imamu Malik ya faɗa. Me Imamu Malik ya ce? La yusalli wa la yaqdi. Yusalli wa yaqdi aka sunna la yusalli wa la yaqdi. Saqatat anhu salat. Sallah ta wani akan ina fata ne. Ƙauli nawa? Ƙauli biyu. Wa asbahu yaqdi wal ada'u li ashaba. Wa asbahu yaqdi asbahu wa asbahu yaqdi. Imam Asbahu ya ce zai bar sallan ne har lokacin da ya wuce, sannan kudurin sa ya wuce ya rama ta a matsayin ramuko, bai yi laifi ba, baya cikin waɗanda suka bar sallah da gangan. Wal adamu li ashaba. Imam Ashabu ya ce yayi da yanzu yanzu kuma ta yi ba da muku wannan nuna من لم يجد ماء ولا متيمما فأربعة أقوال لكن مذهب يصلي ويقضي أكثر ما قال مالك، وأفضل يقضي والأداء للشفع. Jama'a, ibada kashi uku ce: akwai badaniya mahba, akwai maliya mahba, akwai aljamu bainahuma. Ibada ta dukiya babu ƙarfi a ciki, babu lafiya a ciki, ita ce mai dukiya zalla, zakka da sadaka. Zakka da sadaka ta sadaka ba ce wani bai da lafiya ba sai ya zakka ba, ko wani bai da lafiya ba sai ya yi sadaka ba, ko kuma ba za a ce wani ya wani ƙarami ba sai an masa zakka a dukiyarsa ba. Wannan dole ne a yi, haƙƙi ne na dukiya. Sannan akwai haƙƙi badaniya, a ibada badaniya ma'awa, ita kuma ta jiki ce kawai. Ita ce ne, ita ce sallah da azumi. Ko ba ta kuɗi za ka yi sallah, ko ba ka yi kuɗi za ka yi azumi, ko azumi sai da kuɗi, sallah sai da kuɗi. To lallai a lura da waɗannan wanda ya haɗa tsakanin wancan da wancan kuma kamar yin zuwa haji. Zuwa haji sai da kuɗi da guzuri, sannan da jiki ne lafiya da zai iya yin aiki. Allah ya taimake mu. Makircin Yahudu yana da yawa, Allah kiyaye. Mun je Billiri a farkon ko shekarar da ta gabata ne. Aka yi ni bikin wallafa littafin da aka yi na shigar musulunci ɗan wani shekara 100. Aka gabatar a fada, kuma suka kira muka yi jawabai, aka raba littattafan ko littafin da aka rubuta. Abin da nake son nuna mana nan shi ne makircin Yahudu ya yi mana barna a Gombe. Nasara ya yi mana barna a Gombe. Ni kullum aka ce makircin Yahudu sai in ce a ƙara da karatu. Da Nasara, walan tarda anka Yahudu a ƙara shi. Tare suke za su yi gaba a lokacin.
Kuma littafin da Hausa, Mustafila idan yana yin Hausa kamar da yake ba to shi in yana da yaranci ta ce shi ya yi ya zauna a wurin ya ɓadda mutane iya tabbatarwa. Daga cikin kiristocin da ake farko da su a jihar Gombe da suna ciki. Kiristoci a jihar Gombe da ake farko da su da suna ciki. Tasirin zaman Mustafila. Ya taso daga Ingila, mutumin Ingila ne. Ya zo Lagos bai kai a Lagos ba, ya wuce Kano bai zauna a Kano ba, ya zo ya wuce Bauchi, ya zo Gombe, Gombe irin ta da a wannan shekaru, ya wuce ya je Zambur, Zambur irin ta da. Ku da shekaru. Ya wuce shekara 60 ko ko ko. Ya je masa a kansa. Ya yi abin da ya yi, sai da ya tsufa, ya tsufa, ya tsufa, sai ya je ministry a Bauchi, ya ce a ba shi dama ya riƙa shiga sakandare yana koyar da CIK kyauta. Aka tura shi Doma, Malam Ali Bara yana koyarwa da AIT a Doma. Musulma kyauta yake karantarwa ba a biyansa, amma musulmi ya tsufa da ɗaya ke tafiya, amma ba yadda zai ɗora minti ɗaya a kan tilas da yake karantar da CIK bai shiga ba. Wata rana musulmi sun fi yawa a aji, dama musulmi sun fi yawa sai kirista su shiga. Sai malam an yi zai shiga aji, musulmi shiga ba sai ya shiga. Sai aka yi duka a guje a ga samu principal. Ina tsammani Aisha su ji guje. Sai aka ce za a yi yaƙi. Saboda me? Saboda ga malaman addini guda biyu a aji ɗaya. Aka je aka kulle shi, aka kore shi, aka zazzage shi a makarantar. Don a wulaƙanta shi ya yi fushi, kar ya sake dawo makarantar, Mustafi ga kamar ba ya masa komai ba. Saboda yana da manufa. To a nan ƙalubale ne ga ɗan uwan musulmi, masu wa'azi, masu karantarwa, kar mu yi sakaci, kar mu yi lalaci. Yanzu yawancin yara ba sa son aiki da yawa. Wallahi ɗazu nake faɗa a haya Islam na yi koyarwa akwai malaman haya Islam a nan. Na yi koyarwa da wata rana tun daga biyar da farko har na ƙarshe ba da zai. Ga malaman suna nan suna zaune, akwai a nan. Ba da shi mako guda kwana 5 kuma ba mu ne same ko akwai sai a zo to da Allah malamai sai ya rabi a wata kaɗin ne in ka kai kuma da ba ka yi ba yanzu ko ka ki to yanzu sai ya wajibi ne ba da bayan wannan akwai bayanai da nake so da yi wanda suka shafi wanda ne gaba ɗaya. Farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu hanyoyi na mallaka daban-daban har guda biyar. Ta yaya ake mallaka a musulunci kashi biyar? Kuna ji? Gona, feji, ko me ba da ya shafi ƙasa, hanyar mallakar a musulunci guda biyar. Idan ka saba biyar ɗin nan, to ba hanya ce mai kyau ba. Na ɗaya, ko dai ka saya, me shi ya sayar maka. Ɗaya. Ciniki kuma ba a yin sa dole sai a wuri kaɗan kamar haka. Idan mutum yana da abinci, Ya hana, ya ce ba zai sayar ba, alhali akwai masu yin yunwa, ya ce ba zai sayar ba, ba zai bayar kyauta ba, ba zai bayar sadaka ba. To hukuma za ta tilasta a sayi abincinsa a biya shi in ya so ya zo da kuɗi. Haka abin da ya shafi magani, duk wani abu na lalura, idan mutum ya ƙi sayarwa kuma ya ƙi ya bayar kyauta ko sadaka, kuma dole ne a kai, to dole hukuma ta saya da kai. Na biyu, ana ciniki dole idan mallaka ta mutum ce shi kadai. Aka zo aka ce za a yi makaranta, ko za a yi asibiti, ko za a yi hanya, ko za a yi gada, ko za a yi wani abu wanda ya shafi amfanin al'umma kamar kasuwa ko tasha. Nan ma za a yi ciniki da mutum dole ya tsayar, ba zai ce shi kayansa ba na sayarwa ba ne ko ba na bayarwa ba ne. Musulunci bai kai da wannan ba. Wannan hanya kenan ta ciniki dole. Sannan idan mutum ya mallaki hanyar arabu ta hanya ta farko da muka ambata ta saya, ta biyu hanyar kyauta. Mutum ya baka kyautar abu, kuma wanda ya baka kyautar yana da hankali mutum da shi ne ya inganta ya yi kyauta, kuma ba mace ba ce da ta ba da fiye da sulusi. Ba mara lafiya ba ne, mutu rai kwakwai mutu kwakwai. Idan mutum mara lafiya ne, rai kwakwai mutu kwakwai, in yi kyauta ba za a yi ta ba. Na uku, ihya'ul aradi al-mawat. Ihya'ul aradi al-mawat. Idan akwai daji da ba na kowa ba ne, shekara da shekaru yana zaman daji, idan mutum ya je ya sare, ya tattare, ya yi huɗa, ya yi shuka, ya raya wurin, a musulunci ya zama naka, ba na kowa ba ne. Hanya ta huɗu, al-iqta, shi ne allocation na gwamnati. Idan hukuma jagora ya ce ya baka allocation na fili ƙafa kaza, faɗi tsawon ƙafa kaza, ta mallaka sunan da shi ba. Nawa kenan? Hudu. Hanya ta ƙarshe ita ce hanyar gado. Idan mutum ya mallaki dukiya ko ƙasa sai ya mutu, to magadansa za su mallaki wannan, ba dan yana so ko baya so ba, dole ne haka Allah yake. To a nan, ya jama'a, abin da nake so da hankalin mu shine cin iyaka, cin iyaka taki ɗaya. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man yantaba shibran min al-ardi tawwaqahu yawm al-qiyamati min fawqi ardihi. Taki ɗaya, haka shi ne taki. Idan ka ci iyaka, iyakar nan ta makwabcinka ce, iyakar nan ta wani kamfani ce, iyakar nan ta hukuma ce, za a tono wannan ƙasa iya taki ɗaya har zuwa ƙasa ta bakwai. Ranar tashar kiyama a rataya wa mutum ita a wuya ya tafi gun hisabi da ita, kuma zai iya ba. Wannan hadisi ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce ne. Hadisai masu wannan ma'ana akwai hadisai kashi kusan 10 suna da wannan ma'ana, lafazin da ya daban-daban. Saboda haka jama'a, mu guji cin iyaka a gona, mu guji cin iyaka a gona, mu guji cin iyaka tsakaninka da makwabcinka, kai ko iyaka hanya ne, Ba mu taɓa haƙƙin kowa ba. Yanzu ba da yake karantar da mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi magana ko ba nan ba ne, magana sai da farashi. Yace ina so in je in samu Allah lami lafiya, ba wanda zai nemi haƙƙin sa a gona. Saboda haka Allah huwa al-musaytir al-qahir al-basit. Allah shi ne mai kayyade farashi, ba su control farashi a musulunci. Saboda ne, saboda idan wani ne sai kai a China, wani ne sai a Lagos, wani ne sai a Kano, wani ne a Gombe, duk suka kawo kantin su suka ajiye, ka zo ka ce su sai farashi ɗaya, ka cuci ɗaya. Ka cuci ɗaya daga cikin sukofi. Saboda haka inda musulunci ya ce a iya control price shi ne inda ‘yan kasuwa suka haɗa baki tsakaninsu, suna cutar masu saya, suka yi nufin suka tsawwala kaya ko suka tsawwala wa kayan su farashi. A nan hukuma za ta iya shiga ta ce ita kuma ta ƙayyade kaza, amma in ba haka ‘yan kasuwa suka yi ba, ba a ƙayyade farashi a musulunci. Saboda haka jama'a musulmi, aƙida tana zama ta yi aiki, ta yi amfani in akwai ibada. Ibada tana zama ta yi aiki, ta yi amfani in akwai mu'amala. Mu'amala tana zama ta yi aiki, ta yi amfani in akwai al'akhlaq wal adab. Ɗabi'a tana zaune lafiya da makwabcinka, wani tsakanin da makwabcinka tun da ya ci masa awa ɗaya a wurin gini, aka yi maka ga maciji. Ba daidai ba ne. Wani hanyar karɓar tsakanin da makwabcinka, wanda makwabci ne ya fi babban haƙƙi a kan mutum, shi ne makwabcin da idan ya fito da safe, ka fito da safe, za ku haɗa ido. Shi ne mafi girman hukunci, mafi girman haƙƙi a kanka. Saboda haka mu zauna lafiya da maƙwabtanmu, mu zauna lafiya da abokan zamanmu, mu zauna lafiya da 'ya'yanmu, mu kama hannun 'ya'yanmu, mu je masallatan izala da su. Na yi farin ciki ganin yara ƙanana a nan. Ina ma da ce kowane uba idan Juma'a ta yi zai sa ‘ya'yansa a gaba. Alhamdulillah, yanzu a Gombe kowace anguwa akwai masallacin Juma'a kusa. Wasu ‘ya'yan suna zargin iyayensu, wani iyayen suna wahala, ga masallacin kusa da gida, yaro bai san dalilin da ya sa aka kawai ke masallacin ba. Saboda haka mu koya musu, mu kama hannunsu, mu zo masallaci da su, mu sa su a makaranta, mu je mu wa'azi da su, da yardar Allah waɗannan yara su ne manyan gobe na ƙwarai waɗanda za su cire mana kitse a wuta. A ƙarshe, na kance wasu sun yi wani na cewa Ahmad Tijjani, wani aka haɗa wani kirta a wurin. To, jama'a, ga ta ga ta nan. Yanzu ni da zai menene aka ce an je yi addini ba ibada ba haka ce ba? To idan ibada ne, me ya kawo wancan a wurin? Me ya kawo wancan a wurin? Sannan musulunci da ya ce mu'amala da Yahudu a cikin ya yi mu'amala da Nasara, da nasarar da Nasara. Musulunci da ya haɗa kasuwa, mu'amala a ofis, mu'amala a gona, mu'amala a mota, mu'amala a kaza, musulunci da haka ba. Amma lokacin da aka zo harkar addini, kafirai sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu a yi hakki na addini, mu zo a tare a bauta wa Allah mu sau ɗaya, in muka gama shekara ta dawo a tare a bauta wa Allah mu ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ba da amsa sai yake ne: qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun.
Addinin ake yi, idan na su ya zo suna za su rama masa wata kila. Haka yi kuma da wani. Saboda haka wannan ya tabbata cewa ba addini ba ne, kuma Allah bai yarda da shi ba. Don kuma da Allah ya yarda da shi, da ma ba za a yi shi ba, da don ne saboda annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, bai ce a yi ba, a kai ba shi ba, ba ce a yi ba, ta shi ne ba su yi ba, ba ce a yi ba. Kirkira ce, kuma nan gaba tunda duk shehin da ya mutu ya masa mauludi, ya nan gaba a mauludi. Idan duk shehin da ya mutu sai an ajiye ranar sa masa mauludi. Ƙarshe wata kila za ka samu cewa kowace rana tana da mauludi, saboda wannan rana akwai shehin da ya mutu. Allah ne ya yi. Wannan ya haka. Na bari. Allah ya saka mu da alkhairi gaba ɗaya. Allah ya yi muku albarka. Allah ya amfana da mu da karatu da muka ji gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.